Gwarzon Namiji kashi na huɗu. Murmushi ta yi mai sauti, "Ina son ka." "Ni ma ina son ki, baby." Ya kaɗa kai ya fita suna waving juna. Yusra and Co Group of Companies wani irin tangamemen kamfani ne, bene hawa uku da underground, ma'ana ƙarƙashin ƙasa. Kamfani ne da rabin aikinsa Turawa suke samun damar ƙaddamar da shi sakamakon rabin kwangilan aikin daga Ingila mom ɗin Yusra ta ɗauko pattern ɗin. Ya ƙunshi sassa wajen kasuwanci, ma'ana department by department, kama daga clothes, shoes, cosmetics da duk wasu nau'ikan luxury items irin su diamond jewelries, expensive agoguna da gwalagwalai, adon mata ƙirar Dubai da Saudi. Kowane department ɓangaren ginin shi daban ne a cikin wannan wargajejen kamfanin. Amma mashigar da'irar Group of Companies ɗin ɗaya ne, kamar yadda mamallakiyar kamfanin guda ce, wato Hajiya Juwairiya Sadiq, mace tamkar maza, uwa ga Yusra Muhammad, yarinya ɗaya tilo a wajen mahaifinta. Kuma a yau ne Hajiya Juwairiya Sadiq ta yi assigning ‘yarta Yusra Muhammad matsayin managing director na kamfanin ɗin. To yau da Yusra na ƙoƙarin shiga ofis, daman kuma abin da ta karanta kenan a karatunta da ta yi a ƙasar waje. Tom, sai mu ce Hajiya Yusra, Allah ya sa a shiga ofis a sa'a. Izza sanye take cikin doguwar riga ruwan maroon. Ya yi azabar kwanciya a lafiyar fatar jikinta mai matsatsen hannu, rabin cinyar hannunta an masa adon madaidaitan botura masu shape ɗin diamond. Ta saka siririn silver abin wuya da silver ɗan kunne designers masu arnan kuɗi. Takalminta baƙaƙe masu matuƙar tsini da baƙar jakarta ‘yar cif-cif. Ta sagalo shi a tsintsiyar hannunta, ta yi rolling da lallausan baƙin mayafi da ya hankaɗa sirrin cikar gashin kanta saboda yadda rabin kanta yake a buɗe, wanda baccin arzikin tarin tuntun gashin da ta kame da ribbon da tuni mayafin ya faɗi a kafaɗarta saboda yadda ta masa wasagareren yafawa. Ta saka silver agogo, silver abin wuya da silver ɗan kunne designers masu arnan kuɗi. Takalminta baƙaƙe masu matuƙar tsini da baƙar jaka ‘yar cif-cif. Ta sagalo shi akan tsintsiyar hannunta, ta yi rolling da lallausan baƙin mayafi da ya hankaɗe sirrin cikar gashin kanta saboda yadda rabin kanta yake a buɗe, wanda baccin arzikin tarin tuntun gashinta da ta kame da ribbon da tuni mayafin ya faɗi a kafaɗarta saboda yadda ta masa wasararren yafawa. Cikin wani irin takun gadara ta turo kai cikin ƙofar shiga reception ɗin tana kallon wajen ɗaiɗai cikin tangamemen baƙin glasses ɗin fuskarta irin na models ɗin nan. Tuni wajen yayi wani iri sakamakon gimbiyar da suke tsimaya ta samu damar ƙarasowa. "Welcome ma, good morning ma." Haka kake ji gaba ɗaya wajen ya rikice da mata barka da zuwa game da gaishe ta. Ya salam! Ɗaga girar sama da ƙasa ta ci gaba da yi tana takun tinƙis tinƙis. Sa Nuruddin da sauri ya ƙaraso gabanta. "Barka da zuwa, ranki ya daɗe. Sunana Injiniya Nuruddin Ahmad. Ni ne manaja na wannan kamfanin." Ya ƙara maganarsa yana miƙa mata hannu da nufin ya amshi jakar hannunta ya raka ta zuwa design office ɗinta. La haula wala quwwata. Yanda Yusra ta yi zaka rantse da Allah bata ga burbushin halitta a gabanta ba, bare kuma har yayi mata magana. Taku ɗaya biyu ta isa gaban teburin receptionist ɗin, inda ta ga an tanadi hand sanitizer don tsaftace hannu daga kamuwa da ƙwayoyin cuta. A gadarance ta sa hannu ta matsa ruwan hand sanitizer ɗin tana rubbing ɗin shi akan tafukar hannunta zuwa bayan hannunta. Mutuwar tsaye kafatarin al'umman wajen suka yi. Sai wannan ya kalli wannan, wannan ya kalli wancan. Shanye komi Nuruddin ya washe duka haƙoransa. "Ranki ya daɗe, bari na nuna miki ofis ɗinki ko?" Sai sannan ta yi magana da daddaɗan muryarta mai kama da busa sarewa, amma cike take da isgilanci da gadara. "Why not show me dama?" Bai tsaya ba ta amsa ba, ya gaba da sauri tana bin sa a baya tinkis tinkis cike da matuƙar izza, ‘yar firit da ita. Sai dai international arrogant woman ce. Yanda take tafe haka bodyguard ɗinta mace ke biye da ita a jele a jele. Suna isa ƙofar glass ɗin ofis ɗin mai amfani da numfashin mutum ya wangale da kansa, daga nan suka shiga wargajejen reception ɗin ofis ɗin nata, wanda shi kaɗai zai ɗauki set ɗin kujeru bakwai. Ɗaga kai tayi tana kallon zubin tsarin adon reception ɗin. Tsarin adon reception ɗin nata da wajen zaman PA ɗinta da wajen zaman baƙi na wucin gadi kafin su shigo asalin ofis ɗinta. Yes, everything is well and steady. Ɗaga kanta tayi tana bin bangon wajen da kallon inda aka jera hotunan manya-manyan mutanen ƙasa. Kama daga kan shugaban ƙasa da sauransu, sai hoton mamanta da babanta da hotonta kusan guda takwas.
Manya-manya. Waigawa ta yi ta kalli Nuruddin da fuskar shanu. Ɗaga kanta ta yi tana bin bangon wajen da kallon inda aka jera hotunan manyan mutanen ƙasa, kama daga shugaban ƙasa da sauransu, sai hotunan mamanta da babanta kusan guda takwas reres manya-manya. Waigowa ta yi ta kalli Nuruddin da fuskan shanu. "Why is my picture not here?" Bakinsa na rawa ya soma magana yana ƙoƙarin kare kansa. Wani irin shan gaban maganarsa ta yi da nata magana. "Oh, fix it!" Ta ba shi umarni da kakkausan murya game da tauna haƙoranta waje ɗaya. "An gama, ranki shi daɗe." Tas tas ta ci gaba da tafiya suna biye da ita. "Wannan ofis ɗin fa na Mr. AA ne." "Oh, the one that will be deputizing my work?" "Of course no." Da sauri ta juyo ta kalle sa shaƙe da mamaki da kuma kawar da kanta. "Hajiya ba ta yi miki maganarsa ba?" "No, shut up. Don't exceed your limit, okay?" "Sorry ma." Ko kallonsa ba ta yi ba har ta dangana da ofis ɗinta. Ta zara hannunta daga masagalin jakar ta ajiye akan tangamemen tebul ɗin mai cin mazaunin mutum shida, sai ƙyalƙyali yake. "Ina buƙatar list ɗin sunan duk wani wanda ya kwana ya tashi a cikin kamfanin nan. Be it a leader, cleaner or messenger. Ina da emergency meeting ga dukkanku now." "Yes ma." Nuna masa ƙofa ta da hannunta. A firgice ya fita daga ofis ɗin, ita kuma ta kewaya ta ɗauki bottle water daga cikin fridge ta kwankwaɗa ma cikinta. "Oh wash, this is really hectic. Ko yawan magana ya sa maƙoshin mutum bushewa." Nuruddin kam sai da ya tabbatar ya rabu da ita salin alin sannan ya fara magana a sarari. "Ji yarinya yar firit kamar tsinken sakace sai bala'in ɗagawa. Lafiyayyen giant man da ni duk na ruɗe a gabanta tana wani bani umarni, bakina na kyarma. Wai me take taƙama da shi ne?" An hour later, Mr. Nuruddin, gaba ɗaya wannan kamfanin a hargitse yake. Dole na sauya tsarin from up to bottom. "I see. Na ga ma'aikatan cikin wajen nan ko cancantan zama masu goge-goge ba su kai ba, talk less of being a staff. Ma'aikata ce fa a haka. Dole zan kori wasu in sake ɗebo wasu, a yayin da wasu za a rage musu matsayinsu daga ofis ɗin da suke zuwa wajen da ke ƙasa da nasu. A halin yanzu dole in samu in tidying kamfanin nan within sati ɗaya kacal." "Yes ma." Juya list ɗin sunayen ma'aikatan ta ci gaba da yi mai ɗauke da sunan mutum da rank ɗinsa. Jujjuyawa kujerar ta ci gaba da ita a kanta. Idanuwanta na kafe a kansa, shi kam banda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ba abin da yake karanta. "Mr. Nuruddin, ka ce kai ne manaja?" "Yes ma." Jinjina mata kai cikin tsamewa, gaba ɗaya ya yi gumi sharkaf ta cikin rigarsa. "Ina so na ga takardunka don in tantance whether you are qualified or not." "Yes ma, thank you ma." Ya ɗan sunkuya zai fice daga ofis ɗin. "Mr. Nuruddin!" Da sauri ya waigo yana amsawa. "I need a photocopies of this document." Ta ajiye masa list ɗin da ya bata na ma'aikatan da wasu takardu. "And ka faɗa ma sakatare ɗina ba na son ganin kowane baƙo har zuwa ƙarfe 1 na rana. Ko wane ne ya juya, sai dai in Mr. AA ne. In ya zo, a bar shi ya shigo. I have a meeting with him." Kafin ya bata amsa aka turo ƙofar da sallama game da cewa, "Hello, Miss Yusra." Ɗif ya ɗauke wuta ganin wacce take hakimce akan kujera, manajan wanda ya tabbatar ita ce Yusra da ya zo nema. Yanda ya ɗan kaɗu tabbas ta fi shi kaɗuwa, sai dai ita tuni rashin kunyarta ya yi overshadowing mamakinta. Waigawa ta yi ta kalli Nuruddin. "Mr. Nuruddin, je ka shigo min da securities." Major Adil kallon ta ya fuskarsa a sake tamkar ba da ita suka samu rikici ba. "I can't imagine seeing you here." Haɗa rai ta yi kamar za ta kai masa mari. "Ya aka yi ka binciko ni? Wannan wani irin baƙin naci ne? Na binciko ki kuma? Ke ma a ina kike aiki?" Sai da ta yi wani irin girgiza ta yi balance akan kujera. Ta juya zuwa dama da hagu. Ta kafa hannunta akan tebur ɗin ta tsaida idanuwanta a kanta. "I own it. Wannan kamfanin mamallaki na ne." A ruɗe ya tunano da document ɗin hannunsa. "Don't tell me ke yarinyar Hajiya Juwairiya ce." Taɓa baki ta yi a maimakon ta bashi amsa. "Kai kam na lura na mamaja ne, mayen mata, kuma ka rasa ranar zuwa bibiyan mace sai early morning Monday. Iskanta ni kake so ka yi? Oh, tell me, iskanta ni za ka yi?" "Subhanallahi. Me ya kawo maganar iskanci kuma ana zaune lafiya?" Kafin ya ƙarasa magana wayarsa ta fara ringing. Ɗaga mata yatsa ya, "With due respect, ina zuwa please." Da sauri ya ɗaga wayar ya ƙaga a kunnensa. Daga Zubi's Kitchen ne. "Hello sir, ina za mu kai shawarma and other stuff ɗin da kai order?" "Your order is ready and is with me right now." "Okay, kana ji ko?
Wallahi na riga da na fita gida, amma matana tana gida, zaka iya kiranta da namban wayanta. Saraf Yusra ta ɗauki wayar gefenta ta fara bin sa yana faɗa wa mutumin namban tana rubuta a nata wayar. Sai da ya gama wayar ya jiyo with full of excitement ya ce, "Yauwa, muna magana, me nema?" Ɗaura fuska ta kamar dare. "Second 20 kaɗai na baka ka ja silalin ƙafafuwarka waje, if not zan kira ta."